Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masoya masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a sabon littafinmu mai suna Zaman Period, wanda Fauziya Tasi'u Umar Umma Hairan ta wallafa. Awal Asa ni zan karanta muku a wannan tashar tamu mai suna Taskar Hausa Novels. Masu sauraro, idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar tamu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da gudunmuwarku da fatan alkhairi a gare mu masu sauraro. Yanzu za mu shiga cikin shirin a kashi na farko. Ashe burika ba sa ƙarewa in dai kana da rai. An ce mai nema na tare da samu ya zana fidda rai. Wata tsoka tana mun ciwo a cikin jikina. Ba abin na je a yanke ba kuma na rasa raina. Yanayi na so ne kamar yake shiga na. Na ga koyaushe in na ganki sai na kasa komai. Na zamo kamar gashin da ya faɗa ciki na mai. In na kalli fuskarki zan so na ƙara maimai. Tsikar jikina takan tashi ba na ƙyanƙyamewa. In dinga jin gabana na faɗuwa ba na tsorata ba. Wataƙila ina alhini ne za ki bar gurin. Ɗala musu duka aka yi tare da yin tsaki. Mai dukan ya ce, "Gaskiya Safwan, ka gamu da wahala. Kawai ka zo ka tisa TV a gaba, ka sanya stop kana waƙe majigi, anya kuwa baka samu matsala da sanyin nan ba?" Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ya sauke, ya miƙe ya kashe tibin, ya dafa kafaɗar abokin nasa ya ce, "Ba za ka gane ba Suleiman, ka share kawai." Zama suka yi suna kallon juna, ya share gumin da yake tsatsafo masa duk da sanyin esin da ke ratsa ɗakin ya ce, "Zan iya yin komai saboda Hamda. Abu ɗaya yake damuna, rashin sanin takamaiman inda zan same ta. Esman, ina jin ta a cikin jikina ne kawai." Dariya Esman ya kwashe da ita ya ce, "Shi yasa kullum nake cewa ka haukace. Safwan, ka rasa wacce za ka so sai wannan fitsararriyar yarinyar Efim wacce bata san ciwo da mutuncin kanta ba. Haba haba, kai kan me yake neman ruɗarka har tunaninka ya ƙwace?" Bai katse shi ba har sai da ya ida, sannan ya yi tsalle ya faɗa gadonsa ya ce, "Ki na riƙa a zuciyata har yau ban sanya wata ba. Kuka na rashin ganinki har yau bai bar ni ba." Yana gama rera wannan baitin ya ɗauki wayarsa ya fara duba Instagram. Ya saki wani ihu ya ce, "Zo ka gani, ta saka sabbin hotuna. Wallahi yau ni ne zan zama na farko da zan yi comment." Da sauri ya rubuta, "You are beautiful." Cikin sa'a tana online ta ga DM ɗinsa, ta buɗe ta yi smiling ta ce, "Thanks there." Wani ihu ya ce, "I'm a lucky man, Esman ta yi min magana, wayyo mumsi ta kula ni, wayyo Hamdan, I like you." Gaba ɗaya abokan nasa guda biyu suka kwashe da dariya. Hussein ya ce, "Zautacce, wallahi ba haushi kake bani ba, anya ma kuwa baka da matsala, ban san me yake burge ka da banzar." Zabura ya miƙe yayo kansa ya shaƙe sai ce, "Wallahi ka zagi Hamdan a gabana sai na zubar maka da haƙora, na ga uban da ya tsaya maka." Tsaki ya koma ya zauna ya fara downloading ɗin hotunanta. Ya ɗora wani a wallpaper ɗinsa, wasu a status. Cikin 30 second friends suka fara yi masa comment da maganganu mabambanta. Comment ɗin Salis ya fi kowanne ɗaukar hankali da yake cewa, "Aboki, Allah ya baka Hamdan." Wani murmushi da ya sanya kyawawan haƙoransa bayyana ya ce, "Amin abokina. Ina son Hamdan ba so irin na kasancewar ta celebrity ba, so na aure. Zan iya yin komai a duniya domin Hamdan. Don Allah ka taya ni binciken inda zan ga Hamdan." Sanin cewa idan ba hirar Hamdan ya ja shi da ita ba, ba zai ba shi lokaci ba, ya sa Salis ya yi ta jan shi da hira. Sai gashi ya saki suna ta hira har da dariya. Kafin su tsayar da cewa za su je sinima yau da dare za a haska sabon fim ɗin jarumarsa.
Tashi ya yi ya sauko ya iske mom da ƙannensa biyu suna zaune a falo. Ya matsa tsakiyarsu ya zauna kusa da mom yana shafa kai. Ta yi tsaki ta ce, "Idan na ganka kana murmushi na san da magana Safwan, ya aka yi ne?" Sake shafa kansa ya ce, "Kin ga mom, yau ma ta sa sabon hoto, har na yi mata comment ta amsa min." Wata dariya ƙannensa suka fashe da ita, har da dad ɗinsu da ya tsinkayi shirman ɗan nasa yana saukowa ya ce, "Duk maganarka ba ta wuce ta wannan yarinyar. Safwan, kana wahalar da kanka, please tashi mu je ka kai ni airport, zan tafi Abuja. Daga nan zan wuce Saudiya na yi umara." Tsuke fuska ya miƙe yana gunguni ya ce, "Haba da don Allah, ya za ka ɓata min budget ɗina? Sinima fa za mu je nan da 30 minutes za a haska sabon fim ɗin Hamda." Dakuwa uban ya yi masa ya ce, "Saboda zuwa sinima ne ba za ka kai ni ba? Ban san sakarci, maza je ka shirya ka fito mu tafi." Tuni ya rikide ya zama kalar tausayi, ya kalli mom ɗinsa don ya san ita kaɗai za ta iya canzawa dad ra'ayi. Ita ma ta kawar da kai, hakan ya sa shi hayewa saman cikin sanyin jiki yana ƙudurta a ransa shi fa yau ba zai je airport ɗin nan ba. Haka kuwa aka yi tun Alhaji Barau yana tsaye har sai da ya zauna jiran Safwan, amma shiru bai fito ba. Ya dubi Bam ya ce, "Sakina, Sakina, kin ga ɗanki yaƙi, ba zai kai ni ba da gaske." Dariya suka yi ta ce, "Ai ƙara ma ka sa yaran nan su kai ka, don wallahi in dai Safwan ne akan wannan fitsararriyar yarinyar ba kai ka zai yi ba. Ni fa so nake sanyi ya wuce, idan na ga bai nutsu ba asibiti zan kai shi a bincika min kwakwalwarsa." Jinjina kai Alhaji Barau ya kalli Safiya da Nasiba ya ce, "Ku tashi ku kai ni airport." Daidai lokacin da ya sauko cikin shirinsa yana makale da Bluetooth headphone a kunnensa, yana ɗaura agogo yana cewa, "Ok Salis, kawai ka jira ni a bayan park ɗin nan, gani nan ina so a fara haskawa a gabanmu." Hankalinsa ya yi gaba ya ma manta da maganar kai Alhaji Barau airport. Ya fice da sauri ya yi wa mota key ya fige ta a guje ya riga su ficewa. Tsaki Safiya ta yi ta ce, "Maloho kawai, ko uban me yake burge shi a wannan 'yar iskar yarinyar?" Taɓa baki Nafisa ta yi ta ce, "Ke ma dai kya faɗa, amma ni fa lamarin Bros ya fara bani tsoro. Kin san jiya da na shiga ɗakinsa ko ina hotunanta ne ya kafe su, baitin waƙa kuwa ya yi mata ya fi kala dubu, yana nan a wani littafi, idan mun dawo zan ɗauko miki ki gani." Alhaji Barau ne ya yi gyaran murya ya ce, "Wai budurwa ya ne?" Zaro ido suka yi, Safiya ta ce, "Tabɗi dad, ina fa budurwa, wata sabuwar celebrity ce Hamdan Ghana, ita ce duk ta ruɗa shi, zancensa, aikinsa, baccinsa, komansa ita ne. Idan ka ji suna musu a kanta da abokansa abin sai ya baka haushi. Hotunanta kuwa duk wanda ta ɗora a IG ɗinta ko tweet shine mutum na farko da yake mata like ko comment." Tsaki Alhaji Barau ya ce, "Kai da Allah, ku dakata min da zancen banzan nan. Wato waɗannan shashashan iyalan shedan ya fara biwa, shi yasa ko maganar tafiyarsa Texas ya daina min. Idan ma na yi masa sai ya ce na bi komai a hankali, to kuwa zan ci gidansu, ban san shirme, bari na dawo tafiya zai yi." Jinjina kai suka yi, Safiya ta ce, "Amma fa dad, Safwan ya yi nisa wallahi, kuma an ce yarinyar ba ta da mutunci. Ina jin tsoron kar ta jisga shi saboda akwai wata ƙawata da muke karatu a Northwest a Kaduna kusa da gidansu gidanta yake. Ta ce ko kallon mutane ba ta yi." Ƙara kufula Alhaji Barau ya ce, "Ni fa na gaji da shirman nan naku, ku yi abin da yake gabanku." Daga haka suka yi shiru suna kai shi airport suka juya suka tafi gida. Safwan kuwa yana zuwa inda suka yi za su haɗu da Salis da Suleiman, ya ɗauke su suka tafi. Sai da ya tambayi fim ɗin da za a haska aka tabbatar masa, ya yi murmushin jin daɗi ya biya musu suka shiga, suka nemi guri suka zauna. Cikin lokaci kalilan guri ya cika aka fara haska fim ɗin. Fans ɗin Hamdan suna ta jin daɗi da yabawa ƙwazonta, inda shi kuma ya zuba uban tagumi ya kafa wa majikin ido yana murmushi cikin shauƙi. Cikin abin da bai wuce 30 minute ba duk ya canza wa kowa tunani, inda mafiya yawan mutanen da ke wajen suka waiwayo suka zuba masa ido, ya zamana shi ne abin kallo. Hawaye ne yake bin idonsa cikin fitar hayyaci, yake rera wasu baitoci da suka fara amsa amo a cikin sinima yana cewa, "Ni garin masoyi bai mun nisa, ko a ina kike ni zan bi ki ba kya mun nisa ba. A kina riƙa a zuciyata har yau ban sanya wata ba, kuka na rashin ganinki har yau Bai bar ni ba. A so igiyar zato mai sanya ambato, ashe son maso wani akwai bakar wuya. Ashe zuciya tana shan wuya akan abin da ta zo ta gaza tambaya. Zuciya kabari mai sa mutum mari, mai rai ne ni ko matacce bararrabe ba. Zungura shi Salis ya yi firgigit ya dawo daga duniyar da ya lula, ya ɗago idonsa da sauri. Cikin tsarguwa ya ga idon kowa a kansa yake. Ya sa tishu ya goge idonsa tare da durowa daga kujerar da yake. Ya ɗaga musu hannu alamun ban haƙuri ya fice da sauri. Miƙewa Esman da Salis suka yi suka rufa masa baya, suka ishe shi a jikin mota ya kifa kansa. Esman ya dafa shi ya ce, "Friend, kana da matsala wallahi. To wai dole ne sai ka zo kallon fina-finan banzan yarinyar nan sinima ne? Haba don Allah, ni fa gaskiya na gaji da wannan abin. Nan gaba kaɗan sai a ringa hana mu tiket." Juyowa ya yi har yanzu idonsa hawaye yake zubarwa, ya motsa bakinsa da nufin yin magana, amma sai muryarsa ta sarƙe. Hakan ya sa shi faɗawa bayan motar ya kwanta yana gwama numfashi. Salis ya ce, "Esman, baka san so ba, shi yasa kake tuhumar friend. Shi fa baya shawara, kawai ka yi masa addu'a. Allah ya yaye masa wannan masifa da ta sarƙe shi, ta san abin da baka san inda za ka same shi ba." Miƙewa ya zaune ya ce, "Zan ajiye komai da kowa, zan bar kowa da komai saboda Hamdan. Zan neme ta tsakanin duniyar mutane da ta aljanu. Ko da za ta ce ba ta sona, in dai zan ganta, sai na furta mata na kasa samun farin ciki saboda ita. Salis, ƙaddarar ta wahalar da ni ne ya sa ta shiga harkar fim. Tabbas zan yi duk abin da zai kusanta ni da ita, in dai a duniyar nan take rayuwa." Wani madaidaicin gida ne da aka yalwata shi da duk wani nau'i na jin daɗi da ƙawar duniya, abun sai wanda ya gani. Kwance bisa kujera a cikin falon wata kyakkyawar budurwa ce, asalin kyakkyawa kuwa, domin duk inda ake batun kyau to wannan budurwar za ta amsa face number. Sanye take da bomb shirt da wata riga mai kamar bura, ta haɗe dogon gashi mai kama da na kanti saboda baƙinsa da tsayinsa, ta ɗaure da wani ƙaramin band. Waya ce a manne a kunnenta tana yi cikin wani yauƙi tana yatsuna fuska ta ce, "So saboda me za ku ce dole sai ni zan yi muku aiki? Ku ba ta mana ta yi, darakto, ni ina son hutu na 6 months ne kafin a ci gaba da aiki, musamman da ke azumi saura 2 months, ban son takura jikina." Shiru ta yi na ɗan lokaci kafin ta yi murmushi ta ce, "Kafiya na ce darakto, shi kenan. Jira na a ofis ɗinka, zan zo na karɓi script ɗin sannan mu yi maganar payment, don kai wayanka ya yi yawa." Sallama suka yi ta ci gaba da zaɓar hotunanta kamar yadda ta saba, ta yi marking nasu ta ɗora a Instagram tare da rubuta "Alhamdulillahi for everything." Tana ɗorawa ta miƙe ta nufi ɗakinta. Dukkan wata gaɓa ta jikinta rawa take duk da ba ƙiba gare ta ba. Doguwar riga ta ɗauka ta sanya saman kayan jikinta. Ta sa ɗan ƙaramin hijab haf sunna, ta riƙi key ɗin motarta da wayoyinta ta fito cikin tafiyarta ta ɗaukar hankali. Ta yi wa motar key, mai gadinta ya buɗe mata ta fita. Kai tsaye ofis ɗin darakta ta nufa, ta yi fakin ta fito. Mutanen da ke gurin suka ringa ɗaga mata hannu, faɗi suke, "Sai mai zamani, sai mai zamani." Murmushi kawai take yi musu, abin da yake ƙara mata yawan masoya fara'arta. Duk da wasu suna faɗin cewa Hamdan 'yar girman kai ce da jin izza. A to koma dai menene, za mu ji kuma za mu gani. Knocking door ɗin ta yi tare da murɗawa ta shiga da sallamarta. Yana zaune bisa kujera, ya ɗora ƙafa ɗaya bisa ɗaya, yana riƙe da kwalin Five Alive ƙarami. Sallamar tata ta sa shi dawo da hankalinsa kanta, ya zuba mata ido har ta ƙaraso ta zauna, ta sa hannunta ta rufe masa ido ta ce, "Ranka shi daɗe, wagga kallo haka sai ka sa ni zargin kaina fa." Numfashi ya sauke tare da lumshe idonsa ya ce, "Ba za ki gane ba Hamdan mai zamani. Kullum na ganki wutar da ke cin zuciyata ƙara ruruwa take. Ke wai yaushe za ki gane ki waye ne? Na faɗa miki kuma na san Maryam ma da Kandi sun faɗa miki. Harkan nan ita kaɗai ba za ta sanya ki samu abin da kike so ba har ki zama wata tsiya. Haba ki gane mana, me amfanin kin zama sele kuma aljihunki bai cika ba?" Daka masa tsawa tai tare da miƙewa tana nuna shi da yatsa ta ce, "Oga, kira na kai ka bani aiki na yi maka ko kuwa kira na kai ka bani bayanin yadda zan tara kuɗi ta kowace hanya, yaƙi halak yaƙi haram? To bari ka ji in faɗa maka wani abu da baka sani ba.
Ba wai rashin ilimi da kuma talauci suka sanya ni zaɓar wannan tubalin a matsayin katangar dafawa ba, a'a. Ina yi ne don ra'ayi, abin yana burge ni kuma don hakan ya fi min sauƙi fiye da abin da kake kirana ga aikatawa, fasiki. Shi ma tsawar ya daka mata ya ce, kar ki gaya min maganar banza mana. Hamdan, kin ɗauka yarda ne da kike wani zaƙewa kan cewa baki san namiji ba? To ƙarya kike, kin san maza tun kafin ki zo industry, sannan kin san maza a cikin industry nan. Oga baiwa da zai saki a fim ya ɗauke ki kuka tafi Dubai, kuka yi one month, karatun Ƙur'ani kika koya masa ko hadis ko tauhidi, sai ni da kika raina wa hankali za ki ke kawo min wani ƙauli da ba'adi. Me aibi na Hamdan da ba za ki saki jiki da ni, ni ma mu yi rayuwa ba? Me a ciki? Gara ma ki ware ki yi ki samu abin da kika samu ki kauce. Rayuwar nan ba tabbas gare ta ba. Jin yadda ya buɗe murya yake mata kwarmato ya sa ta jan wani dogon tsaki ta juya za ta fice. Yana daga zaune ya danna wa ƙofar ki ya ce, aikin saba ki zo ki tayar min da feni tsaye, ki tafi ki bar ni. To wallahi yau sai dai a duk wacce za a yi, sai na rage zafi da ki. Juyawa ta yi da nufin yi masa magana ta ga har ya haɗe ta da jikinsa. Ta ja da baya da sauri ta ce, kar ka yi min haka don Allah Kamal, ba ni da wani abu da ya yi min saura a duniya sai mutunci na. Zan iya maka komai amma ba zan iya baka kyautar butulci na ba. Don Allah kada ka cutar da ni. Rufe mata baki yayi da nasa ya danno ta jikinsa ta rintsa idonta, jikinta yana rawa ta rashin sabo. Ita Allah haka yi ta, tsoron maza take ji. Yanda ya kankame ta yana shan bakinta, abin har tsoro ya bata. Tuni ta fara jin kanta yana sarawa da ƙarfi, cikin wani irin ƙarfi da bata san tana da shi ba. Ta hankaɗe shi ya yi baya kamar wanda aka harba da kibiya ya faɗi ƙasa tim. Ta bi shi cikin gushewar hankali ta shaƙi wuyansa, idanunta suka yo waje kamar yanda nashi suka yo. Cikin wata murya mai amo ta ce, ba zan ƙyale ka ba sai ka yi aman yawun da ka sha. Tana magana tana ƙara shaƙe shi inda ya rinƙa ƙaƙarin amai kafin ka ce meye wannan ya fara kele amai. Ta sake shi tare da miƙewa ta yi masa wani murmushi ta danna remote ɗin ƙofar ta buɗe ta fice. Ko mota bata waiwaya ba ta hau a daidaita ta nufi gidanta. Tana sauka ta miƙa wa ɗan sahun wanke ta faɗa gida tana tangaɗi tana layi. Ta shiga ciki ta kulle ƙofar ta fara cire kayanta. Sai da ta cire komai na jikinta ta faɗa gado ta lumshe idonta tana shafa mararta a hankali tare da sanya hannunta a axe ɗinta. Ta ji yanda yake zubar da ruwa ta ja numfashi ta fara shafa na shanunta tana murza nipple ɗinta tana ajiyar zuciya tana jin wani irin yanayin feeling a tattare da ita. Shafa na shanunta take tana murza su tana wasa da majiyar daɗinta amma ta kasa samun relief. Kamal ya tsokano ta dole sai ta nemi Jabir ya rage mata zafi. Wayarta ta zaro cikin fitar hayyaci ta lalubo lambar Jabir, bugu ɗaya ya ɗauka ya ce, uwar ɗaki na ya ne gana a ƙofar gidanki. Cikin in'ina ta ce, yauwa shigo Jabir, ina son ka rage min zafi. Wani ihu ya ce, yanzu kuwa baby gani nan. Yana shigowa ya rufe falon ya nufi ɗakinta. Tana ganin shi ta sauke ajiyar zuciya ta miƙe ta yi masa goho. Ya nufo ta da sauri ya sunkuya ya sanya bakinsa ya fara lasar balbo ɗinta yana tanɗar baki yana danna harshensa hankali tare da cafkar bobs ɗinta da hannunsa. Wayyo tuni ta ƙara susucewa. Ta sake buɗe masa ƙafa ya rinƙa wasa da ƙasanta. Tura ta yi gadon ya haye samanta yana mulmula banana ɗinsa yana tsotsar na shanunta don ya san ko zai mutu ba za ta bar shi ya shige ta ba. Hakan ya wanzu yana latse ta da tsotse ta tana ta nishi da lumshe ido. Lokacin da ta ji za ta yi releasing ta buɗe masa ƙafar ya saita bananarsa kamar zai shige ta amma iyakar shi sama ya ringa karkaɗa ta akan daɗinta ta kuwa ringa ƙanƙame shi tana nishi can kuma ta saki ƙara alamun ta yi release. Tana yin release ta ture shi ya faɗi gefe sai bacci inda shi kuma ya zuba mata ido tare da jan bargo ya rufe ta. Ya zuba fuskar ta ido kyakkyawar ƙarshe amma an saɓa lamba. Shi abin da yake bashi mamaki da ita idan zai shiga gidanta sai ta sa an caje shi tsaf. Hatta agogo ba a barinsa ya shiga da shi ko meye dalilin ta oho. Da wannan tunanin ya kwanta ta sake shigewa jikinsa yana ta shafa banana ɗinsa da ke a kumbure. Jiya ta ce ka buɗe bedside ɗin nan ta jikin gado ka ɗebi abin da zai ishe ka, ka je ka nemi wata ta kwantar maka da joystick ɗinka. Tsaki ya ce kin jirge kenan madam, ni wallahi ko a labari ban taɓa jin 'yan iskan aljanu irin naki ba.
Idan suka tashi sai an sha fafsi ɗinki, an murza na shanu, an kaɗa banana suke sauka. To ni ki bar ni na ɓare mana don Allah. Ba tare da ta buɗe idonta ba ta ɗora hannunta a bakinta ta ce, "Shit, ba na son surutu, ka je kawai, sai na sake neman ka." Ya san halinta ba mutunci ta cika ba, yanzu sai ta zage masa uwa, ɗan kuɗin da zai samu ya rage zafi ma ta hana shi. Ta ce ya sha nonon kuɗinsa, shi yasa ya tashi ya sa kayansa, ya zari rafa ta 100,000 ya fice ya kulle ta a ɗakin. Nan za mu tsaya a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaba. Muna godiya masu sauraro.